Shin ka taɓa tunanin a ina aka samo kalmar ƙunar baƙin wake? To tsaya ka saurara. A zamanin baya a ƙasar Hausa akwai wani ɗan sarki azzalumi. Zuciyarsa ta fi dutse ƙarfi, girman kansa ya fi tsauni tsayi. Bai taɓa kula da wanda yake gaba da shi ba, ko dattijo ko mace ko yaro. Wannan yarima baya hawa doki, baya hawa raƙumi. Idan ya sa kayan sarauta da rawanin lu'u-lu'u sai ya ɗauki mutum ya zama abin hawansa kamar dabba. Yana yawo cikin gari da girman kai. Wata rana ya fito cikin kayan sarauta, rana na haskawa, sai ya hango wani bawa baƙi mai suna Baƙin Wake. Wannan bawa ƙaƙƙarfa ne wanda ake masa laƙabi, wanda kowa ya sani mutum ne mai ƙarfi mai girma, amma sai dai bawa ne. Yarima ya ɗaga murya ya ce, "Kai, zo nan, kai ne zan hau a yau." Baƙin Wake bai ce komai ba, ya durƙusa ya ɗauki Yariman nan a bayansa kamar yadda uwa ke ɗaukar jaririnta. Mutane suna ta kallon su suna mamaki da tsoro. Wasu suna tausaya masa, wasu kuma suna tsoron zaluncin Yarima. Da suka iso wajen wani maƙeri, wuta na ta ruruwa, ƙura na tashi, sai Baƙin Wake ya tsaya ya riƙe Yarima ɗan sarkin nan gam tabau a bayansa. Sannan ya nufi wannan wutan nan gadan-gadan. Yarima ya fara ihu, "Ka tsaya Baƙin Wake, zan sake, zan 'yanta ka, daga yau ka zama ɗa, daga yau kai ba bawa ba ne ba, zan baka dukiya mai tarin yawa." Amma Baƙin Wake bai saurare shi ba, idanunsa sun yi ja kamar harshen wuta. Sai ya yi tsalle a cikin ramin wutan nan da shi da Yarima suka faɗa. Wuta ta cinye su, su duka biyun. Gari kuma ya ɗauka ga fa can fa Yarima ya mutu a sanadiyyar faɗawa wutar da Baƙin Wake ya yi da shi. Tun daga wannan rana idan wani ya kashe kansa da wasu mutanen ko shi shi kaɗai, Hausawa suna cewa ya yi ƙunar baƙin wake. Sunansa ya zama tarihi. Bawan da ya ƙone ɗan sarki don ya warware zaluncin wannan ɗan sarki. Daga jaridar Gaskiyar Alƙalami Multimedia.